Eh, turƙashi a yanzu dai haka wato Zubaida ta riga da fa ta fara birgima a daidai lokacin da Hadi ya zo mata da wani batu mai rikitarwa. Mun san da cewa Hadi ya zaunar da wato Balaraba da kuma Zubaida, wanda a daidai lokacin da wato ya zaunar da su sanadiyar a ita Zubaida ta kasance ita ce uwar gida. Wannan shi dalilin da ya sa wato ya ce ita ce za ta zama first lady ba Balaraba ba. Kuma yes, mun san da cewa Balaraba bata ji daɗi ba a daidai wannan lokaci, amma kuma Zubaida ta ji daɗi sosai da sosai. Duba da ganin cewa ko ba kuma ita ce wanda ta fara wato shiga gidan Hadi, kuma ita ce uwar gida. So saboda haka wannan mukami da aka bata yayi matching da ita. Amma duk da haka sai da Balaraba wato ta je ta yi bincike akan Zubaida kan cewa dama akwai raɗe-raɗin cewa kamar Zubaida bata ƙarasa makarantar sakandare ba, kwalin wato bogi ta je ta karɓa aka bata. Wannan shi dalilin da yasa wato direct ta sa wannan principal wato na wannan makaranta ya turo wa mijinsu. Kuma bayan wato ya turo wa Hadi, Hadi ya ga abin da yake faruwa. Wannan shi dalilin da yasa wato ya je ya sami Zubaida, sannan kuma ya yi mata magana kan cewa kenan ƙarya ta yi mai kafin wato ya aure ta kan cewa ta gama sakandare. Amma kuma a nan take Zubaida ta ƙara tabbatar mai da cewa ta gama mana. So amma kuma a nan take ya nuna mata cewa fa ya riga da ya san gaba ɗaya abin da yake faruwa. Kuma lalle babu shakka malamin wato makarantar nasu ne da kansa ya tura mai wato a wannan result ɗin. Saboda haka bata ƙarasa sakandare ba. Sannan kuma ya ce mata ya riga da ya wato ya cire ta daga first lady. Yanzu haka ba ita ba ne, wato Balaraba ne. Wannan shi dalilin da ya sa wato hankalin Zubaida ya tashi, sannan kuma wato ta fara birgima a ƙasa tana ihu kamar wato wanda ta hau iskokai. Daidai dai mun san da cewa Hadi ma karan kansa fa sai da wato ya firgita. Domin fa a nan take sai da ya kira likita duba da ganin wato yanayin firgici da ya samu. Zinari da Gimbiya Namshaza an riga da wato an samu jituwa, sannan kuma tasu ta riga ta zo ɗaya. Duk da dai mun san da cewa a baya sun so su auri wato miji guda, amma kuma Allah bai kaddara hakan ba. Ashe gaba ɗayansu 'ya'yan mutum ɗaya ne, 'ya'yan sarki ne. Kawai dai kowa wato da mahaifiyarsa daban, amma kuma uba ɗaya ne ya haife su. So a yanzu dai haka su sun fahimci haka, sannan kuma suna zaune lafiya. Amma kuma wato mahaifiyar Gimbiya Namshaza fa ita ce wato macen da take da matsala. Kusan ita ce wato wanda take so ta rusa tsakankanin Zina da kuma mijinta Tahir, domin a yanzu haka ta fara iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta fara sawa sarki mai martaba wato a ƙyamar shi Tahir kenan. Sanadiyar an yi wa Tahir kyauta, amma kuma har yanzu bai zo ya gode wa sarki ba, sannan kuma sarki bai ga kiransa ba ko na waya ne. So abin da ya faru fa shine matar sarki ta riga ta canza bayanan. Domin shi sarki ya ce wato a sa sunan Tahir a gidan da za a siya, amma kuma ita wato matar sarki Fulani kenan ta je ta sa sunan Zina domin kawai ya ƙullace shi. Kun ga wannan abu da ta yi a bata kyauta ba. Sannan kuma Na'ima fa ita ma a yanzu haka wato suna zaune da mijinta lafiya, amma kuma ta fara ɗaukan zigan ƙawaye. Na'ima wato matar Maina kenan ta fara ɗaukan zigan ƙawaye. Wannan shi dalilin da yasa wato ƙawaye suke neman su ci galaba a kanta da kuma wato mijin nata. Duba da ganin cewa ana yin amfani wato da sunan Salima ne ana kiran wato shi Maina a waya. Kuma a daidai lokacin da za a kira shi sai an tabbatar da cewa yana kusa da matarsa, sannan kuma hatta ma matar tasa akan turo mata wato text message kuma da sunan Salima. Wannan shi dalilin da yasa a Maina yake kiran Salima yake kankara mata wani, amma kuma duk da haka Salima fa tana tabbatar mai da cewa ba ita bace ta turo mai saƙo, sannan ba ita bace ta kira shi, domin ita ma abin da yake wato kanta fa yayi yawa. Amma kuma duk da haka wato Maina yana ganin kamar fa ba gaskiya ba ne. Sannan kuma ita wato karan kanta Na'ima fa duk wani abu da mijinta zai gaya mata a yanzu haka ta daina yarda, ta daina ɗauka, gani take kamar wato ƙarya ne. So me kuke tunani game da abin da yake faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Allura Cikin Ruwa? Sannan kuma me kuke tunani game da abin wato da Fulani matar sarki take tsarawa? Duk da mun san da cewa akwai daidai lokacin da wato sa'in sa ya haɗo ta ita da a tsohuwar matar sarki ta da, wato mahaifiyar Zina kenan. Cakwakiya a rikici ya haɗo su sosai da sosai. Wannan shi dalilin da ya sa muke ganin cewa akwai sauran cakwakiya a cikin wannan shiri mai taken suna Allura Cikin Ruwa. Domin fa a yanzu haka mahaifiyar Gimbiya Namshaza ita a tunaninta wato wancan mata tana so ta yi iya bakin ƙoƙarinta ne wajen ganin cewa ta dawo da hankalin wato sarki kanta kan cewa ya dawo da ita ya aure ta. So amma kuma ita wancan matan wato mahaifiyar Zina fa ba hakan ba ne a ranta. Mun san da haka. So amma dai maganar gaskiya abin da wato mahaifiyar Zina ta yi shine daidai. Duba da ganin cewa babu ta yadda za a yi a tana sani ta san da abu, sannan kuma ta san da cewa wannan abu haram ne, haka zalika ta bar faruwansa.
Ashe ta san da cewa fa sarki shine tsohon mijinta, amma kuma duk da haka ta ƙi bayyana sanadiyar wato a riƙe shi da ta yi, ƙullatansa da ta yi a cikin zuciyarta. Da lokacin da aka watsa mata ƙasa a ido, aka kore ta tana wato da cikin Zina, aka bata wato maganin zub da ciki ta sha a daidai wannan lokaci da aka yi mata koran kare. Mun san da cewa sarki fa bai bi ta ba, bai bi ta ya taka mata ba. Wannan shi dalilin da yasa ta ƙullace shi. So a yanzu dai haka gashi kuma magana ta riga ta fito, ita da kanta ta zo ta gaya wa sarki abin da yake faruwa kan cewa ƴan uwa ne, saboda haka bai kamata su auri wato miji guda ba, musulunci ya hana. So a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan har bidiyon na ya burge ku, ku danna mana alamar nan subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode.